A nan wani manomi kenan, ɗaya daga cikin gwamman manoma a ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, ke girbe 'yar sauran shinkafa da ta rage a gonarsa bayan janyewar wasu ayarin tsuntsaye jambaki da suka mamaye gonakin manoma a ƙasar ta Argungu. Manoma da dama dai sun sanar da irin gagarumar hasarar amfanin gona, galibi shinkafa da tsuntsayen suka cinye a gonakinsu.
To, wayannan tsuntsayen dai kana ganin su ayari ayari, sannan sun fi a ƙirga. In ma icce suka tashi daga inda abincin suka je inda iccen, hatta da ganyen iccen nan baka ganin shi.
Irin bayanin wace irin ɓanna sun ka maka?
Ni ɓannar da suka yi min, shinkafa ta dai ta koro ni na. Ta nina ta kai kashi 50 daga cikin 100. Dama sun yi buƙatar irin wannan. Suka zo suka hauta.
Tsuntsayen dai an samu ɓullarsu ne a jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta sanar. Yanzu haka ma dai sauran manoma na ta amfani da wasu dubaru da salailai na ganin sun kare ɗan sauran amfanin gonarsu daga sake afkawar tsuntsayen da ke yo dandazo rukuni-rukuni.
Tsuntsu irin yadda ya taho mana bana, ran da muke muna aikin rani ba mu taɓa samun ɓanna ta tsuntsu ba ko mu ga tsuntsu da irin bana. Na yi aikin wuri biyu zuwa uku. Amma ya yi min ɓanna, tsakanin ɓannar da tsuntsu ya yi min ta yi ƙarhin buhu 150.
Ko da yake tuni ƙwararri da masana ayyukan gona ke ta bayyana mafita da kuma kira ga matakan gaggawa da ya kamata a ɗauka na daƙile waɗannan tsuntsaye jan baki da ma farin ɗango tun kafin daminar ta iyar da rincaɓewa.
Manyan dabarun da ake amfani da shi shine na wajen firgitar da waɗannan tsuntsayen, a wanda turanci muke kira bird scaring. Akan zo ana kiɗa wani garwa haka ko wani abu, yana fitar da wani sauti wanda wannan sautin yana firgitar da waɗannan tsuntsayen. Mataki na gwamnati shine za a samu magani ne wanda za a zo a yi feshi na gama gari.
Yayin da hukumomi suka kasa cewa uffan, manoman dai na arewa maso yammacin Najeriya na masu cike da neman agaji ga wannan annoba da ta afka masu rana tsaka.
Gwamnati ta tallafa mana da abin da za mu shiga noman damana domin mu ƙulla ga noman rani na baɗi. Sannan gwamnati ta sani cewa ta ba da basussuka. To akasari kashi 80 cikin 100 wallahi ba su da abin da za su biya ta.
Wannan hasarar da ake samu wajen noma da ƙauracewa gonaki da manoma ke yi sakamakon rashin tsaro a arewacin Najeriya, hakan na ƙara gasgata rahoton Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Duniya na cewar 'yan Najeriya miliyan 19 ne da dubu 400 za su fuskanci ƙarancin abinci tsakanin watannin Yuni zuwa Agustan wannan shekarar a Najeriya.